أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار، وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 12 ga wata na uku na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 27 ga wata na tara miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Muna cikin Suratul Ma'ida, mun kwana daidai aya ta 32, kuma za mu tashi a kan ta koyau, saboda an karanta ta mun fara bayani sai lokaci ya yi. Na'am, Allah ya ce min ajali zalika.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Allah ya ce min ajali zalika, saboda wannan kisan kai wanda an kai, wanda Ƙabilu ya kashe Habilu. Allah ya ce saboda wannan kisan kai katabna ala bani Isra'ila, mun ka hukumta ga su banu Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da rai kinan ta kashe wata rai ba, ba tare da rai kinan ta yi abin da za a kashe ta ba, aw fasadin fil ardi, ko banna a cikin ƙasa. An ce banna a cikin ƙasa shine aikata shirka, aikata kahirci, aikata zina, aikata sabon Allah da fitsara daban-daban. To Allah ce duk wanda ya aikata wannan faka annama qatala an-nas jami'an, kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Allah ya ce wa man ahayaha, haka wanda ya sanadiyar rayuwar rai, wanda ya sanadiyar raya rai, Allah ya ce shi ma faka annama ahayan nasa jami'an, kamar ya raya mutane ne gaba ɗaya. To wannan aya kamar yadda Mujahid Allah shi mai rahama ya ce abin da Allah yake nuhi, man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. Yace duk wanda ya kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe ta, rai kidda bata ci bata sha ba, ba ta yi laihi ba wanda ta cancanci kisa, kai tsaye a ce za a kashe wannan rai. To abin da Allah yake nuni, ita wannan rai duk wanda ya kashe ta wurin Allah kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Saboda me? Yace duk wanda ya kashe rai yuslin nara, zai shiga huta bi qataliha, saboda kashe rai da yayi, ko ba haka ba? Saboda rai ce wanda Allah ya haramta a kashe. To kama yaslaha law qatala nasa jami'an, kamar yanda zai shiga hutan nan yayin da ya kashe mutane gaba ɗaya. Yanzu wanda ya kashe rai guda, hukunci ne akan shari'a, menene za a yi mishi? Za a kashe shi. To ya kashe mutum 1000 ha, kashewa ne da za a yi, ko kashe shi za a yi. To ashe wanda ya kashe rai, tun da kashe rai yana sai ya kashe ka, to kamar tamkar kashe rai da yawa ne. In mutum ya kashe rayuka da yawa, shi ma wurin Allah laihi ne kamar ya kashe rai ne. Rayukan nan tunda za su tabbatar mai shiga huta, to haka rayuwa ta mutum guda wadda Allah haramta a kashe za ta dawo da shi shiga huta. Shine Allah yake nihi. To haka ma wa man ahayaha, duk wanda ya sanadiyar ya abin nan rayar da rai, bai yi abin da zai kashe ta ba, tunda bai yi abin da zai kashe ta ba, bai kashe rai ba, kaga zai zamna mi salum alum, ko ba haka ba? Ba mai musguna mishi. To kamar yayi sanadiyar raya rayuka ne gaba ɗai, rayuka gaba ɗai yayi sanadiyar raya su, Kaga shi ma shina cikin aminci, ba mai kisan shi. To kan misali abin da Allah yake nufi kenan na wanda ya kashe rai tamkar ya kashe rayuka ne, wanda ya raya rai tamkar ya raya rayuka ne. Hassan al-Basri, Allah shi mai rahama, ya ce wajaba alaihi al-qisas bi qatliha. Abinda ake nuhi, wanda ya kashe rai tamkar ya kashe rayuka ne. Yace saboda rai guda iya kashe, wajibi ne a yi kisasi akan shi, an-nafs bin nafs, ko ba haka ba? Yace mithlul ladzi yajibu alaihi law qatala an-nas jami'an, kamar misalin hukuncin da yake da shi ne da a ce ya kashe mutane gaba ɗaya. Duk dai ma'ana guda ce, yalla mun fahimta, duk kusan ma'ana guda ce da bayanin Abdullahi a Mujahid. To ashe wannan aya tana karantar da mu mutum kai sanadiyar kashe rai akwai haɗari wurin Allah, kuma kai sanadiyar inganta rai ta mutum, kai sanadiyar ingantar da rayin mutum har ya zama mai amfanin al'umma, wurin Allah kamar ka raya mutane ne da yawa. To haka ɓanna a bisa ban ƙasa, duk wanda ya sanadiyar ɓanna bisa ban ƙasa, kan misali da mun kawo baya, baka da aiki sai shirka, sai kahirci, sai aikata zina, sai saɓon Allah, sai karantar da mutane raye-raye da dukkanin abubuwa na fasikanci. To haka kai ma misalin lahin ka wurin Allah, kai ma lahin ka wurin Allah kamar ka kashe rayuka ne. Yanda hukunci wanda ya kashe rai za a yi mishi, to haka ne kai ma hukuncinka. Saboda me? Ka yi sanadiyar halakar da al'umma, wurin Allah kamar ka kashe rayuka ne gaba ɗaya. Saboda musulmi da an kawar da shi akan tafarkin da Allah ya halicce shi akai, to kuma shi kenan an gama da shi. Shi yasa kuke ganin Allah yake kiran kahirrai da suna matatti. Ga su raye amma sai a suna musu matatti, saboda me? Babu imani tare da su. To haka ne duk mutumin da ya sanadiyya kawar da imanin mutane tare da su, wurin Allah kamar ya kashe su ne. To haka kuma wanda ya sanadiyyar raya al'umma, ka zo da ci gaba na isar da da'awa, tallata ta, watsar da ita ko'ina, mutane sun ka fa'idantu sanadiyyar wannan, kai ma kamar ka raya mutane ne gaba ɗaya. Allah ya ce, walaƙar ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, haƙiƙa manzanninmu sun zo musu da hujjoji bayyanannu wanda za su gamsar da su cewa Allah shi ya cancanta abota mishi. Allah ya ce, amma summa inna kaseeran minhum, sannan da yawa daga cikin mutane, ba'da zalika, bayan manzanni da sun zo musu da wannan dalilai masu karantar da su girman Allah, kai Allah ya ce tare da wannan da yawa daga cikin mutane ba'da zalika, bayan hujjoji sun bayyana gare su na girman Allah, Allah ya ce fil ardi, zaka same su a cikin ƙasa, la musrifuna, banna ko suke yi, zaka same su suna banna. Yanzu dan Allah akwai wanda bai san cewa zina haramu bace? Mai hankali dai, kai ko mahaukaci ya san zina ba ta da kyau. To amma mutum nawa ke dami mazina gindi? Mutum nawa musulmi yake ba da gida ne haya ga mazinata? Mutum nawa? Mutum nawa ke sayar da abubuwan da su ne ke taimakawa a yi zina? Mutum nawa? To kaga banna ce bisa ban ƙasa. Allah ya haramta ku ko kun ce za ku halitta. Kan misali ma sai da ƙwaya ko sai da tabobi ga sunan sigari ko irin su hargila, to Allah ya haramta. To amma mutum nawa ke sayar da su, kuma mutum nawa ke shan su? Kaga ashe duk da'awa ta zan da'awar banza. Manzanni sun zo, malumma suna ta wa'azi, amma Allah ya ce duk da wannan da yawa daga cikin mutane a cikin ƙasa ɓanna ko suke yi. Allah ka kare mu. Na'am.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
To wannan aya malumma su yi abin nan saɓani na sanadiyar saukar da ita da Allah yi. Amma jumhurin malumma magana sun ta a kai, ita za mu tsayawa a kai. Ruwaya ta Anas ɗan Malik ya ce akwai wasu mutane wanda sun ka zo wurin Annabi, ƙabila ce ta Ukul, wasu ce a ƙabila ce ta Uraina. To sun zo wurin manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da rashin lahiya, da ka gane su ka san dai suna cikin wahala. Ga ƙuraje a jikinsu duk sun rame, ga talauci, tufafi duk sun tsatsage. To yanzu ya kamata a yi? Sai Annabi ya ce a tai da su can garge na raƙumma, kusan inda gargen raƙumma yake, a riƙa kula da su, suna amfani da wannan bawali na raƙumma da wannan madara ta raƙumma, domin tana gina jiki, tana warkar da duk wata rashin lafiya ta ƙuraje na ciki ko na waje, kuma fata su za ta yi kyau. Kadiba tawahin da an kai musu, taimakon da an kai musu, an ka kai su can, can suka kwana su ini ana kula da rayuwarsu. Yadda sun ka samu dama sun ka walwale, sun samu ƙarfin jiki, maimakon su su yi godiya da irin wannan taimakon da aka musu, sai sun ka kashe makiyayi, sun ka kori raƙuma sun tare su. Allah ka diba ɗan adam, ta'addanci ba wani aka fara shi ba shi. Sun ka sa raƙuma gaba. To labari ya zo ma Annabi farkon ini, kama a ce da sahe, sai Annabi ya tura tawaga a tai a nemo su. Kakin ko ƙarshen ini Allah ya ƙaddara an kamo su, an ka kamo su. Sai kuma ga aya ta sabka, irin azaba da za a yi musu Allah ya hudi. To shi ne Allah ya ce innama, sani kawai, jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma wanda suke ɓanna a cikin ƙasa. Ɓanna a cikin ƙasa shine sayar da muyagun ƙwayoyi, shine hoshi da makami, shine zinace-zinace, shine raye-raye, duk wani aiki na sabon Allah. To sakamakon irin wannan mutane Allah ya ce ayyu qattalu, shine kashe su ne yake yi. Ashe kun ga tun mai sayar da muyagun ƙwayoyi masu haukatar da mutane, inda ake zartar da shari'a ta musulunci, hukuncin kisa ne gare su, hukuncin kisa ne gare su. Yanzu mutum ya taisa da sa'oriya akan mai da ƙwaya shi gani, ya ga abin da za a yi mishi, sai ka san da ashe musiba ce kake kwashe da ita baka sani. Saboda kuna sanadiyar haukata al'umma da yawa, mutane sun zai yan ƙwaya da yawa, ƙwaya ta haukata mutane da yawa. To duk wani abu mai haukata mutane, masu sayar da shi, kaga hukuncin su ayyu qattalu, kashe su ne ake yi. Allah ya ce au yusallabu, ko a tsire su, irin yadda kun ga ana ma Tarunna. Allah ya ce aw tuqatta aydihim, ko a ciccire hannayensu, wa arjuluhum, da cinansu, min khilafin, akan saɓani, a cire hannun dama kafa ta hagu, ko kafar dama hannu na hagu. Allah ya ce aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su daga cikin ƙasa. Allah ya ce zalika, wannan hukunci idan an ka tsayar da shi gare su, Allah ya ce lahum khizyun fid dunya, shine walakanta da za a yi musu ci rayuwar duniya, walakancin inda za a yi musu tun nan duniya, a cire hannu guda ƙafa guda, kaga ko akwai matsala. Ko ƙasar ka ta aihuwa a kore ka daga ƙasar, kaga dai jidali ne, ko a kashe. To Abdullahi dan Abbas ko kaki Abdullahi dan Abbas, malumma sun ga ce al-imamu bil khiyari, shugaba yana da zabi akan wannan azaba da zai musu. In sha iya ga dama kutila, sai ya kashe. Iya ga dama duk wanda aikata ɗaya daga cikin wannan ayyuka, hukuncin kisa za a yi mushi. Wa in sha'a, iya ga dama, suliba, sai ya tsire, ya sa a tsire mutum irin yadda ake matare ni. Wa in sha'a, iya ga dama, qudi al aydiya war rajul, sai a cire hannu da ƙafa, min khilafin, akan saɓani. Wa in sha'a, iya ga dama, nufiya, sai ya sa a kore mutum. To wa huwa mazhabu Malik, mazhabu Imam Malik kenan. Mazhaba ta Imam Malik, shugaba yana da zabi, shugaban musulmi yana da zabi, an kamo mutane masu aikata wannan lahi, yana da zabi daga cikin wannan hukunci guda huɗu, duk wanda ya shari'a ta yarda. To Abdullahi dan Abbas shi ko fahimta tai, ya ce li kulli rutubatin min al-hirabati rutubatun min al-iqab. Yace kowane lahi da nau'in azabashi, kowane lahi ya ce da nau'in azaba da za a mishi. Yace faman qatala qutila, duk wanda shi kisan kai yayi, Abdullahi dan Abbas ya ce wannan to a kashe shi. Wa man qutila, wa man qatala, wanda ya kashe, wa akhadha al-mala, kuma ya ƙwace dukiya, bayan ya kisa shi ko ya ƙwace dukiya, kaga lahi nawa yayi? Lahi biyu. To wannan qutila wa suliba, to irin wannan sai a kashe shi, bayan an kashe kuma sai a tsire shi. Aljaza'u min jinsil amal kenan. Yace wa man iqtasara ala akhadh al-mal, duk wanda ya takaitu daga ƙwace dukiya, shi dukiya ce kawai ya ƙwace, amma ya bar mai dukiya da ran shi, to wannan quti'at yadahu wa rijluhu, wannan sai a cire hannu ne da ƙahoshi, min khilafin, akan saɓani. Wa man akhafa faqat, wanda ko tsoratar da mutane ne kawai, irin yan hoshi da makami, akwai wasu su kawai sun lega ne kawai, wasu lega ne, ba wai kawai kuɗi suke kwata, kawai su dai su tsoratar da mutane, su wahalar da mutane. Eh, wancan lokaci Libya kana ganin su ta lokacin da suke ji suna iyawa, amma yanzu ko ɓarai ne da haidai tsoratar da kai su sa ka gudu dai, su to suna dariya, wai sun sa biri dariya, sun sa biri gudu. Yayi akwai irin masu tsoratar da mutane. To duk wanda ya shi tsoratarwa ne kawai yayi, to shi ma irin wannan nufiya min al-ard, sai a kore shi, sai a kore shi daga cikin ƙasa. Ka kenan kowane lahi da irin azabar da za a yi mishi. To Allah ya ce zalika lahum khizyun fi dunya, wannan shine sakamakon da walakancin da suke da shi cikin rayuwar duniya. Walahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce lahira amma suna da azaba mai girma. Allah ka kare mu. To Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba, da yayi sata, da mazinaci ne, Da ya sai da ƙwaya, da ɗan hashi da makami ne. To duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗanga laihuka, inda ya hayya tuba, tuba nagari, ko da ana zartar da shari'a ta musulunci, in dai ya tuba ne, in dai sun tuba ne, qabla an taqdiru alayhim, tun gabana a samu iko a kansu, tun gabana a kama su, sun deja sun tuba, tsohin baraina, tsohin mazinata ne, tsohin washi da makami ne. To wannan ba a cewa yanzu ai sai an zartar musu shari'a, sai an yi musu hukunci, a'a, sun tuba tun gabana a samu iko a kansu. To wannan kaga mashi'a ce ta Ubangiji. Allah iya ga dama sai ya gafarta mu saboda me? Fa'alamu, Allah ya ce anna Allah ghafurur rahim. Ku sani shi Allah mai gafara ne mai jin kai. To kuma duk wanda ya taba laihi da, ko da an san mutum dan dadirona, ko da an san mace ga uwar ɗaki ce, mun san uwar ɗaki ko mai tadda karuwai, ko da an san mutumin ga yana ba karuwai haya, ko da an san yana sai da ƙwaya, ko da an san yana ayyuka wanda Allah ya hana, in dai har ya tuba, to ba a goranta mishi, ba a cewa tsohon kaza, tsohon kaza, wannan haramun ne. Shi ma kashe ce za mu tasa tsohon tuba, bari na mun kai fa, in mun ga dama ha. To duka wannan haramun ne, Allah ka kare mu. Na'am, sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku ne masu imani, mazanku da matanku. Allah ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Bayan kun ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasila, kuma ku nema zuwa ga Ubangijinku, ku nemi kusanci, shine wasila. Ku nemi abin da ke kusantar da ku ga Ubangiji. Duk abin da an karantar da ku da'a ne ga Allah, ku aikata shi domin me? Ya kusantar da ku ga Ubangijinku. To duk wanda ke aikata aiki na ƙwarai, to ya nemi wasila zuwa ga Ubangiji. Allah ya ce bayan wannan, wajahidu fi sabilillah, ku yi jihadi a cikin hayya Allah, fi sabilihi, ku yi jihadi a cikin hayya shi Allah. Bayan kana musulmi, kana sallah, kana azumi, kana zakka, to duk wani aiki na wanda zai ƙara taimakon addininka na musulunci, to kai iya ƙoƙari. In ɓangaren inda za a saye dukiya ne, sa dukiyarka. Inda za a saye ƙarfin jiki ne, sa ƙarfin jikinka. Inda za a saye ka ilimi ne, sa iliminka. Inda za a saye kowane irin abu in kana da shi, sa. Karka ce ai tun da kana sallah kana kaza ya isa. Ka ƙara. Mun fahimta ko? Duk wani abu mai ƙara kusantar da kai da Ubangiji, aikata shi. To mu komo ayar kakin mu karkare ta. Allah ya ce a nemi wasila zuwa ga Ubangiji. Ashe zuwa ga wa ake neman wasila? Zuwa ga Allah. Kama ka sayya ka yi tawassuli, ka yi tawassuli da aikin da ka aikata domin ka samu mai karɓuwa ga Ubangijinka, domin ka samu kusanci da Ubangijinka. Don ana kira wannan wasila kamar kamun ƙafa. Mun gane kamun ƙafa? Yanzu ka yi aikata aiki na ƙwarai, sai ka yi tawassuli da shi, ya Allah, don wannan aiki da na aikata, Allah karɓa min. Mun fahimta? To amma yanzu yin tambaya, kana iya cewa dan darajar annabi ko dan darajar wani? Nan na magana take. Kun san ɓangaren tauhidi akwai matsala. To mu ko in mun kai da aya mai bayanin tauhidi, dole ko sai mu yi bayani akai, dan shine amana ta ilimi.
Kuma ɓangaren tauhidi ya yi komi matsala. Wallahi har yanzu hatta cikin Ahlus sunna wanda kake ganin sun fahimci sunna, an kuma ɓangaren tauhidi ana barin da yawa daga cikin mutane. Da yawa sai ka ji mutum ya ce a kaza ba a kaza. To yanzu gashi Allah ya ce wabtagu ilaihi wasila. In zaka kamun kawa, kai kamun kawa da Ubangiji, ka samu kusanci ga Ubangijinka. To kuma hatta ibada da kake yi, sai ka yi ka nemi tsani da ita, ka yi tawassali da ita. Mun gani cikin karatun Riyadus Salihin da mutum ukun da sun kai wata hiya har dutse ya ruhe musu ƙofar kogo. Kaga su yi kamun ƙafa ko ba su yi? Su yi kamun ƙafa, amma da mi? Da ayyukansu. Kowane sai ya tawassali da aiki ne, bai ce ya Allah dan daraja annabin da ka turo mana ba, tare da cewa kowane manzo ya yi kowace al'umma daraja. Duk al'ummar da an turo manzo, to manzon ya yi su alheri wa Allah, ya yi su daraja. To bari mu karanto hadisi wanda da shi ne da yawa suke laɓewa, sai su ce ana neman tabarruki, ana cewa bi jahi maulana, kuma ana cewa dan daraja annabi. Sai mu ga shi hadisin da suke kawo hujja da shi, haka ne fiqhun hadisi yake nufi ko kaka? Mun fahimta. Hadisi ne na Anas dan Malik, ya ce anna Umar ibn al-Khattabi, Umar dan Khattabi kana ya kasance idza qahatu, yayin da an kai fari, an ka rasa ruwa, istasqa bil Abbas bin Abdul Muttalib, yana nema Allah ya shayar da su ruwa saboda a Abbas ɗan Abdul Muttalib. Sai su sai ya shiga ce ya Allah, ga Abbas mun sai ya shiga ba, Allah muna son ka shayar da mu ruwa. Ga abin da Umar ma yake faɗi. Ƙala, sai Umar ya ce Allahumma inna natawassalu ilayka bi nabiyyina wa tasqina. He ce ya Allah, inna kunna, mun kasance, natawassalu ilaika, muna tawassali zuwa gare ka, bi nabiyina, da annabinmu. Idan mun ka nemi ka shayar da mu ruwa da annabinmu, fa tasqina, ko sai Allah ka shayar da mu. Wa inna natawassalu ilayka, ya Allah, ga mu yanzu muna tawassali da kai, bi ammi nabiyina, da ammi annabinmu, kenan kanan baban shi. Dan mun ce ba mu cewa wan baba ne. Ka ɗauki ar-rijal wan nisa, shi kai ne Abbas an tambaye shi da kai da annabi wa abbabba, ya ce annabi abbabba, amma shekara 2 ne bashi. Abbas shekara 2 na ba annabi, kenan kanan baban shi na ko wan baban shi? Kanan baban shi, tunda shi kai ne annabi shekara 2 ne Abbas ya bashi. To ashe kanan baba annabi, amma su Hamza, su Abu Lahab, su abin nan, Abu Talib, su ne ayyan nan babansa. Mun fahimta ko? To sai ya ce ya Allah, ga muna tawassali zuwa gare ka da wan kanan baban annabinmu, fasqina, Allah ka shayar da mu. Fa yusqauna, sai ku Allah ya shayar da su. To ku fahimci hadisin. Sun ka ce da in akwai annabi suna tawassali zuwa ga Allah gawa ga annabi. Ma'ana tawassul da suke yi, sai su annabi gaba, shi mi shi ruwa, ko ya roƙi Allah shi ruwa. Aiwa, shi roƙi Allah shi ruwa. To yanzu annabi gashi Allah ya karɓi rayuwar shi, da mutuwar annabi da rayuwar annabi duka matsayin annabi ya canza? Bai canza ba. Sai na Abubakar da zo ya iske annabi kwance, Allah ya karɓi rayuwa ta yi, ya ce ɗibta hayyan wa mayyita, rayuwarka daraja ce, daɗi ce, rayuwarka da mutuwarka duk guda ce. To fiqhun hadisin, inda tawassali ne suke ce ya Allah dan daraja annabi kai mana ruwa. Yanzu da Allah ya karɓi rayuwar annabi, me ya kamata su yi? Su ci gaba, ko ba haka ba? Annabi da rayuwa ta da mutuwa ta duk daraja gare shi. Sai su yi mi? Su ce ya Allah dan daraja annabi kai mana ruwa.
Amma da a karantar da kai, ba wai tawassali na ba suke yi su ce dan darajar annabi, dan inda dan darajar annabi ne suke cewa, da har yanzu da annabi za su ci gaba suna roƙon Allah. Amma sai sun sa Abbas, sun ce Allah da muna roƙon ka yi muna ruwa da annabinka, yanzu ko Allah ka karɓi rayuwar annabinka, yanzu ga ƙanin baban shi. To yanzu da sun sa shi gaban mina ne yake yi, addu'a ce yake yi, ya ce Allahumma agisna, Allahumma agisna. Yalla mun fahimta. To kun ga muhallin shahid, ba wai suna tawassali ba ne ga annabi, suna tawassali ne ma'ana a roƙa musu Allah, Allah shi musu ruwa. Annabi yana raye addu'a yake yi, yanzu Allah ya karɓi rayuwar annabi, wanda za a sawa gaban shi shi mi shi addu'a. Yalla mun fahimta. To wallahi wanga hadisi da yawa daga cikin al'umma suna bacewa, sai su ga a'a tawassali ne dan darajar annabi ne ake cewa. Inda dan darajar annabi ne ake cewa, wallahi ko bayan mutuwa ta yi ba za su yanke ba, shi dai za su ta tawassali da shi, su ce ya Allah dan darajar annabi. Yalla mun fahimta. Da shi kaga ba a neman, ba a cewa dan darajar wane, duk matsayin mutum ba a cewa Allah dan darajar wane. Amma in kai aiki na ƙwarai, shari'a ta yarda ka yi tawassuli da aikinka. Alqur'ani ma ya karantar da mu, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana. Fa amanna, ya Allah mu yi imani, saboda imanin ga da mun kai, faghfir lana dhunubana. Kaga shi tawassuli da mi? Da imaninsu. Haka kuma ana tawassuli da aiki, amma ba a tawassuli da wani, kace ya Allah dan darajar annabi. Mu kiyaye. In kuma kace ana yi, sai mu ce ka inda sahabi ya haka, ka inda Abubakar ya ce ya Allah dan darajar annabi. Yalla mun fahimta. To tauhidi ne wallahi yana da matsala, sai wanda Allah ya tsare. Gashi Allah da kai ne karar ya ce wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi kusanci ga Ubangijinku. Da mi ne ake neman kusanci da Ubangiji? Ba cewa dan darajar wane, aikin ƙwarai, aikata aiki sai ka samu kusanci da Ubangijinka. Yalla mun fahimta. To shi ne Allah ya ce wajahidu, ku yi iya ƙoƙari fi sabilihi, cikin hayya Allah, la'allakum tuflihun, domin a ji kanku ku kasance marabauta duniya da lahira. Na'am.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
To don ka san da aiki shine ke kusantar da mutum gawa ga Ubangiji. Duk wanda bai aiki ba, alƙiyama idan ta tsayu, duk dukiyar da Allah ya bashi, duk dangantaka ta yi da annabi, aikin banza ne. Kadiba ya annabi Fatima, annabi ya ce ya ke Fatima ɗayan Muhammad, ki tambaye ni duk abin da kike so zan baki, amma ki sani ban iya kare ke ga Ubangiji da komi. Kuma tare da cewa ya hiso ita ce ɗaya shi. Ya faɗi haka da yannan baba ne da ƙannan baba ne, mazansu da mata. To da Allah in dangantaka na amfani da Allah ba sai ce duk abin da suke so su yi ba. Annabi ya ce dangantaka ba ta aiki. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda ya bata aikin shi nan duniya, to dangantaka shi nasaba ta yi ba ta amfani shi a kiyama, ba ta jawo mai amfani. Ashe kowane ana so ya aikata aikin kirki sai ya samu kusanci da Ubangiji. Dan gashi Allah na karantar da mu innal ladhina kafaru, lalle wanda suke kahirai kenan, wanda ba su yi aiki ba wanda za su samu kusanci gawa ga Ubangiji. Allah ya ce to irin su law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce suna da ma fil ardi, duk abin da ke cikin ƙasa, jami'an gaba ɗai a ce nasu ne. Allah ya ce wa mithlahu ma'ahu, da wani iri ne tare da shi. Ko kun san abin da Allah yake nufi? Ku diba duniyan nan, ba wai Niger ba kawai, duka duniya. A ce duka wannan arzikin duniya naka ne an baka.
Ko a ce nashi ne an bashi, sai kuma a ƙara ma wani irin shi, amma sai dai kash, kahiri ne ba bi Allah ba. To kahirai na ba su bi Allah ba, kowane an bashi duniya da kwatankwacin irinta, kuma gashi Allah ya kaddare zai shiga huta. Allah ce wannan duniya da anka bashi da irinta, abin da za su yi da wannan duniya, Allah ya ce liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama, dan su yi fansa kawunan su ini na alqiyama. Ma'ana kowane ya ce ya Allah, ga wannan dukiya domin a fanshe ni. Wai a fanshe shi ba a shigar da shi aljanna ba, wai a dai kare shi da huta, a fanshe shi, a dai kare shi da wannan huta. Allah ya ce wallahi ma tuqbila minhu, ba a karɓa musu. To kuma har yau aya ta yi bayanin mi? Ta yi bayanin fidda'u. Kaga liyaftadu bihi, ko ba haka nan ba? Liyaftadu, wanda yake kahiri da a ce duniya da irinta duka nashi ne, liyaftadu bihi, domin su yi fansa da shi iri na alkiyama, ma tuqbila minhu, ba a karɓa mishi. Ba shi akwai wanda ya mutum fidda'u. Shi yasa da zaka tambayi masu fidda'u menene ma'anar fidda'u, tsakani da Allah su faɗa maka. Ko gobe duk wanda ya ce ma za a fidda'u, ko saboda babanka ya mutu ko wanka ko kananka, da Allah tambaye shi tsanace daga kai sai shi, wanda Allah malam mina na amma na fidda'u, ka ji abin da zai ce maka. Sai ya ce ma fansa, fansa ce kenan, a fanshi mutum daga halin da yake, ko ba haka ba? A fanshe ka daga halin da kake. To kai yanzu malam kenan abin da kake muna nama ubana zato kenan kana dibe saboda Allah. Kai yanzu duk zama ka da shi, ashe muna nama zato na kakai ku fanshe shi daga ina? To yanzu tab a ce haka nan ne, haka nan na ana fansan mutum daga inda shike. To in cikin aljanna na shike fa, tsakani da Allah akwai matsala ko? To kuma wani na ce maka dan huta, dan huta wannan ya tsamo shi daga huta. Afa man haqqat alaihi kalimatul azabi afa anta tunqizu man finna. Annabi ne Allah ya ce yanzu wanda azaba ta tabbata gare shi dan huta ne, afa anta tunqizu man finna, kai yanzu ka iya tsamo wanda ke huta? Annabi bai iya tsamuwa, amma ga malamin garin ku ce ya iya tsamuwa. To ashe akwai matsala. To shine Allah ya ce da a ce liyaftaru bihi min azabi yawmil qiyama, su fanshi kawunan su da shi na azaba inna alqiyama, Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba a karɓa musu. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Allah ka kare mu. Na'am.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
To Allah ya ce wannan duniya da an ka ba su da kwatankwacin irinta da an ka ba su, Allah ya ce yuriduna, suna nuhin ne ay yakhruju minan nari, wai su fito daga cikin wuta, su bayar da wannan duniya da irinta dan su yi mi, su hito daga cikin wuta, ba wai a shigar da su aljanna ba, su hito kawai. Allah ya ce wa ma hum bi kharijin minha, wallahi ba su hitowa daga cikin ta, ba su hito. Allah ya ce kuma walahum azabun muqim, suna da azaba tsayayya, mana kullun cikin azaba suke. Allah ka kare mu. To sai ya ce
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من عليه. إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce wasariqu, ɓarawo namiji, wasariqatu, da ɓarauniya mace. Kun ga irin matan da suke jin daɗin sunaye da kuma irin wanda ba su yi karatu ba, ba ma ki aiha mutum ‘yan tawaye namiji da mace sa as-sariqu was-sariqatu, ana samu haka. To Allah, sunan ga akwai daɗi, saboda su mutane daɗin suna da suke ji, daɗin suna.
Sarika.
Eh.
Shi ko namiji sariku.
Eh, sariqu. Wata ran da shima muna tafsiri, sai wani yaro, lokacin da muke tafsiri can gida ra Asabar, Malam Muhammad shi karanta azzani to zani, sai wani ɗaya daga cikin yare ya ce ma uwa tai, amma mutanen kirki na waɗancan. Wai kawai ya ji tun da an ce azzani to zani, kenan wasu masu kirki na. Shi ma daɗin suna da shi azzani to zani. Mun ƙara tafsiri ana faɗa min da gani. To ashe da yara da mata su dai in suna burga su dai an ƙare. Akwai wani matashi na ya kai shekara kusan 30 da wani abu. Kawai na so za a suna a yi ma yaro addu'a, a yanke raguna. Yana ce wani suna na? Ya ce Finhas. Finhas. Ni ce ka san mana Finhas? Ya ce oh, Abdulrazak Haifan ni ja wa'azin Finhas. Wani ce to Abdulrazak Haifan da wa'azin Finhas, ka saurari wa'azin abin da ke ne? Ya ce a shi wallahi suna burge shi, malam kawai a bar shi. Ni kirawo ne na ce da Allah ka ba mu hannuwa. Finhas haƙatan kahiri ne. Ƙatan kahiri ya dibe cikin tafsiri na ce mai cikin suratu Ali Imrana. Waɗannan sun ce inna Allah faqiru wa nahnu aganiya. Wanda Allah ta sanaktubu ma qalu wa qatalihim al-anbiya. To wani ƙatan kahiri na shi Sayyidina Umar na ya zo can inda suke bauta. Ka san Umar yana da rauni dangane da tausayi, amma game da jin tsoron Allah kuma ya kowa ƙarfi. Ya zo ya ce mai kaifin has, ka ji tsoron Allah. Ya ce ka san abin da annabi Muhammad ya zo da shi gaske ne, ka sani. Sai ya ce kai, ni na so in imani, amma tun da mun gaji ashe Allah kuma talaka ne, ya ce wa yana neman rauce gare mu. Kaki ya ƙara magana, sai na Abubakar ya ina ɓangar a waje guda. Koyon gwada. Ya hukata mai mari. Ya ce Allahnmu za ka yi ma fitina, Allahnmu za ka dangana da talauci. Kawai ya zo ya kai ƙara wajen annabi. Ya ce kawai Abubakar ya mare shi, kun bai layin koyi ma Abubakar ne. Annabi ya ce Abubakar ga an kai, ya ce wallahi magana ya faɗi ta ƙetar iyaka ga Ubangiji. Sai ya ce wallahi ƙarya ne, shi bai faɗi wata magana ba. Sai Allah ya saukar da ayoyi ya wanke Abubakar. Allah ya tabbatar da kahiri ne, ɗan hota ne. To nace shi wanga fin haske ga hawa. Kaga shi daɗin suna ne ya shi. Dole sai an ka canza. Ka gani? To akwai da yawa daɗin suna ne ke burga su. Shi yasa da yawa wanda ke cewa da an ayo sai su ce mace kawai zaɓi sunan da kike so. A zan kiyayewa. Suna hoya na da tasiri. Duk yaro idan an ka sanya mai sunan mutanen kirki, to suna yana da tasiri. Wallahi suna yana da tasiri. Kenan mu zan sanya mu ɗiyan mu sunan ƙwarai, sunan da an san ma'ana tai. Amma da suna ya burga ka kawai ka sa ma ɗiyarka ko ɗanka, akwai matsala. To shine Allah ya ce wasariqu wasariqatu, barawo namiji da barawo ya mace, Allah ya ce faqatu aydiyahuma, ko cire hannayensu.
Allah ya ce jaza'an bima kasaba, sakamako ne na abin da sun ka aikata, sakamako ne na abin da sun ka aikata. Ku diba hikima ta Ubangiji, ɓangaren zina sai an ka fara da mata, an ce azzaniyatu wazani, kaga mazinaciya da mazinaci. Amma ɓangaren sata sai an ce wasariqu wasariqatu, saboda duk wanda nan ɓangaren sata juriya ce da rashin tsoro, namiji ya mace don har gudu ya yi ta an ka koro shi, ko ba haka ba, da kuma yaji shi tsashi takar-takar, shi sa an ka fara da shi. Amma ɓangaren zina kuma mata nan sun yi ƙarhi, dai idan baka son fasikanci, in ba Allah ya kare ka, in dai tana son ta jawo ka a cikin wannan ɓanna, sai yadda Allah yi. Dan saboda can suna da makida, sun ƙware makirci, sai sa sai an ka rinjayar da zina ɓangaren su, ɓangaren sata sai an ka rinjayar da ta ɓangaren maza, saboda nan sun yi ƙarhi. To Allah ya ce a yanke hannaye. To adadin wani abu ne idan mutum ya sata ake yanke hannunsa? Malumma jumhur da yawa daga cikin malumma sun tare cewa ko da rubu dinari ne, rubu dinari. Idan koko in ma ba dinari ba ne, kima abin da mutum ya ɗauka in sun kai rubu dinari, sun ce ana yanke hannu. Wanda sun ta aka wannan magana akwai Umar bin Khattab, akwai Sayyidina Usman, akwai Sayyidina Ali, akwai Umar bin Abdul Aziz, akwai Al-Laith bin Sa'ad, akwai Imam Shafi'i, akwai Abu Saur, akwai Imam Malik. Sun ce kai koda abin nan dirhami 3 mutum ma ya sata, dirhami 3, to duka ana kace hannunsa. To kuma yanzu Qur'ani ya ce a kace hannu, baki yana ake kacewa. Yanzu wanda ce Qur'ani kawai ya riƙa, babu ruwani da sunna, babu ruwani da fassara, to in mutum ya sata, baki yana zai kace mai hannu, sai ya komo hannun ko ɗan nan don hannuna. To amma sai a karantar kai bakin nan ne shari'a take ne. Iya sata sai a kace mai nan na dama, iya ƙara wata kuma sai a kace. To sai mu ga hannun sata iya ƙara, ya koma ɓangaren ci ne ta dama a gunci, iya ƙara wata. To yanzu mu gani ƙana za a yi. Allah ka kare mu. To kun ga Alƙur'ani kenan. Yanzu nan kuma ƙarshen aya sai Allah ya ce wallahu azizun.
Nakalan min Allah.
Kai nakalan min Allah, narkon azaba ne daga Allah. Allah ya ce a musu wannan azaba. Allah ya ce wallahu azizun hakim. Allah mabayi ne mai hikima. To akwai Asma'i wani babban malami ne kuma ɓangaren lugga, yana daga cikin maluman lugga. Yace qara'atu yawman hazihi al-aya, ya ce wani ini na karanta wannan aya, wasariqu wasariqatu faqatu aydihuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah. Yace wa ila jambi a'rabiyun, gehe na akwai wani bakauyen balarabe. Fa qultu, cikin karatun da nake yi, fa qultu, he nace wallahu ghafurur rahim, maimako wallahu azizun Hakim sai nace wallahu ghafurur rahim. Sahawan, ya ce na faɗi wannan ne da rabkanuwa, eh na mance, rabkanuwa ce, shi bai san ma ko yanda ya ce ba. Fa qala al-arabiyyun, sai wannan bakawun balarabe ya ce kalamu man haza, wannan abar ka karanta magana wace? Qultu, ya ce sai nace mai kalamullah, magana Allah ce mana. Qala, sai ya ce laysa hadha bi kalamullah, annaba magana Allah ce, amma a'id, sake dai, sake maimaitawa. Yace ko fa'idtu, ne ƙara maimaitawa. Yace ni ƙara maimaitawa wallahu ghafurur rahim dai. Yace he can wa tanabbahtu, sai ni tuna, fa qultu, he nace wallahu azizun Hakim.
Faqala, ya ce na'am, haza kalamullah, to kaji magana Allah yadda take. Fa qultu, ya ce sai nace mai, ataqra'ul qur'ana? Ko da man kai makarantun qur'ani na, kana karatun qur'ani kenan. Qala, ya ce la, wallahi ban karatu ne, ban karatun qur'ani. Qultu, ya ce sai nace mai, to fa min aina alimta anni akhta'tu? Ta kaka ka gano da cewa na kuskure? Faqala, ya ce ya haza, haba kai ma, ya ce izzun fa hakama fa qata'a, ya ce riba izza, ƙarfi da izza da buwaya shike hukumta cewa a kace hannu, babu yanda an ka iya. Amma walau gafara wa rahima lama qata, a inda tausayi Allah ne yake nuhi da rajin kai, bai batun kace hannu. Ina batun kace hannu? Wasariqu wasariqatu faqatu aydihuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah, kuma sai a ce wallahu ghafurur rahim. Wajen kace hannu ina tausayi? Yace ne izza ce za ta aiki, saboda da an ce a kace, in ma wanda zai zaburwa wacce, sai a ce al-azizu al-muqtadiru, kaga dole ka sha baya ko baka? Amma in ka ce wacce a katsa ne, an ce ar-rahimu, ce to ai ya kamata a bari a tausaya, ko ba haka ba? To kadi ba kauyen Balarabe ne, amma saboda hikimar da gare shi ya kashe kunne ya gano ba haka ya kamata a haɗi. Na'am.
Faman taba.
Allah ya ce faman taba, duk wanda ya tuba daga lahin da yake yi, min ba'd zulmihi, bayan zaluncin da ya tayi. Ba mamaki tsohon barawo shiki ya saci na wancan, ya saci na wancan, ya saci na wancan, ya saci na wancan, kuma wasu ma da ya ta sata abubuwan su bai san inda zai ganin su ba, kuma gashi ya tuba ya bari. To shi kyautata tuba ne, shi ta aikata ayyuka na alheri, ya bar sata, to Allah zai gafarta mishi. Waɗancan da ya zalunta Allah zai biya su. Mun fahimta ko? Saboda yanzu ya ce zai ganin su, ina zai ganin su? Bai babu inda zai ganin su. To amma ya sha ta da suwa da bai san shari'a ba, ya ta aikata aika aika, ya ce na wanga, ya ce na wanga. To yanzu kaka shi ya zuwa shi ce wani fa kaza da ba gani ba fa da hanina. Ba ma ki iya faɗa mai sai ya biya shi, ce sai ka biya ni. To ya kyautata tuba ne ga Allah, ya yi nadama abin da ya aikata, Allah zai gafarta mishi. Amma kuma in wanda yake kyautata zaton zai yahe mishi ne, sai ya ta yi faɗa mishi. Mun fahimta ko? Amma irin wanda kake ganin in ka faɗa mai akwai matsala, to sai ka nace da roƙon Ubangiji, kana zubar da hawaye na abin da ka aikata, to Allah kuma da rahama shi ya gafarta ma. Saboda at-taubat tajibu ma qablaha. Da ka ta aika aika ba sani, yanzu ka tuba tuba na ƙwarai, ka gano hadarin da kake akai. To shine Allah ya ce wa man taba min ba'd zulmi, duk wanda ya tuba ba kaga bayan zalunci shi da yayi, wa aslaha, ya gyara, Allah ya ce fa inna Allah yatubu alaihi, Allah na karɓa tuban shi. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah ka gafarta muna ka ji kanmu. Kenan sai wani sati insha Allah, sai kuma darasi na gobe gida amma mu shan goro na Umdatul Ahkam insha Allah. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna ya ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi.
Akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi, to ya samu karuwa a cikin gidan shi, yana so a yi mishi addu'a. Ya samu ɗa namiji, yanzu haka muna tare da shi.
Okay. To insha Allah akwai ƴan uwa masu bar addu'o'i, wasu iyalansu na da juna biyu, wasu kuma Allah ya sabke su lafiya, wasu ma gwagware ne, wasu suna son ƙari. To duka Allah ya san bukatocin mu, Allah ka biya mana bukatocin mu. Wanda ka ba samun karuwa, Allah ka sanya ɗiyan su kasance masu albarka, masu taimakon addinin su. Ya Allah, masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufin wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su. Allah ka kare mu gaba gare mu, ka kare mu baya gare mu, ka kare mu dama gare mu, Ka kare mu hagu gare mu, ka kare mu sama gare mu, ka kare mu ƙasa gare mu, ka kare mu ta ko'ina ya Allah. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu, duk musulmin da sun ka riga mu Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa Allah kyauta makomin mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.